Muna kan fabutar lazi kafar. Ka gane? Ganyen mangoro za ka nema, ganyen mangoro guda 100. Kowane ɗaya ka rubuta fabutar lazi kafar a jiki sau ɗaya. Idan ka rubuta gaba ɗaya, wannan ƙananan malamai nake bawa wayanda suke cewa suna yin aiki ba mustajabu. Idan ka rubuta a jiki sai ka shanya, ya bushe tukuna sai ka daka. Idan gari ya waye ka ɗeba kaɗan ka zuba wuta ka yi hayaƙi da shi. Yawanci a ranar duk wanda ya zo gunka da biyan buƙata da yardan Allah in ka yi aiki, yawanci za ka haɗu da mustajabu. Za ka haɗu da mustajabu sosai. Kamar ragon banza, ka san kan ragon banza, ragon banza kan shi. Idan ka ɗauka da safe, in ka ɗau kan ragon banza da safe, ko busasshen kan ne, ka saka a wuta ka yi hayaƙi da shi a rana. A ranan wuni za ka yi duk abun da ka ce za ka siya wani ne zai siya ma. Zai ce, "A'a malam, bar kuɗinka bari in siya ma." Kan ragon banza ne yake yi. Ko mota ka shiga wani zai biya ma kuɗin mota. Ni na faɗa, ka ɗauka ka gwada ka gani. Abubuwan suna nan, suna nan da yawa. Time ne ban da shi wanda zan zauna in dinga ma bidiyoyi. Ba haka ba, ni da wayanda suke kwaikwayo na ba ɗaya ba ne. Akwai masu kwaikwayo na da yawa. Ka gelan damo, in ka samu gelan damo yanzu idan kana so ka yi siddabaru, ko da yake waƴansu za su iya yin siddabaru da shi su cuce wani. No, ba haka ba zan faɗa. Waƴansu za su iya yin siddabaru da shi su cuce wani. Ba haka ba zan gaya. Ka gane maigida? Ragon banza, tsuntsu ragon banza. Misali yanzu kana so ka yi wannan abun ka kasa, gini ne ka kasa, ko kuma ka yi aure ne ka kasa, ko wani abu dai ya zo ya gagare ka ne, ka yi, ka yi ya gagare ka ne. Aka nema busasshen ruwan banza, ragon banza ake kiran tsuntsu da huda-huda. Su biyun za ka haɗa. Dama ba sa shiri ai. To su biyun za ka haɗa. Ba ka haɗa su su biyun ba, sai ka nema wani igiya ka ɗaure. Ko wani kalan igiya, ko wani irin zare. Amma ni da da zaren keken ɗinki nake ɗaurewa.